Shi ne Ibnu Qayyim yake sharhi akan wannan hadisi, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu siwaka. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana son yin aswaki. Wa kana yastaku muftiran, ko baya azumi yana aswaki. Wa sa'iman, haka in yana azumi ma yana yin aswaki. Wa yastaku inda intibahi minan nawm, in ya farka daga bacci abin da yake farawa shine yayi aswaki. Wa indal wudu'i, haka in ya zo yin alwala abin da yake aswaki. Wa inda salati, in zai sallah ya aswaki. Wa inda dukhulil manzili, in zai shiga gida yayi aswaki. Wa kana yastaku bi udil arak, yakan yi amfani ne da icen arak. So wannan ya nuna mana kenan aswaki wato wata ibada ce mai girma, tsaftace baki ne, tsarkake baki ne, wanke baki ne, kula da dattin haƙori ne, mardatun lirrab, matsaharatun lifam. Fa'idarsa guda biyu ce manya, tsaftace baki da kuma samun yarda Allah subhanahu wataala. Wannan a cikin Zadul Ma'ad, wato juz'i na 1, shafi na 167, Ibnu Qayyim yana faɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da aswaki, shine lissafo mana waɗannan wato ainihin gurare, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yin aswaki. A cikin Subul Salam as-San'ani yana cewa akwai hadisai sama da 100 tsakanin ingantattu da da'ifai waɗanda suka zo suna magana akan falalar yin aswaki da tsaftace baki. Za ka iya yi da brush da makilin, za kuma ka iya yi da ainihin wato itace wanda muke amfani da shi a nan, da kuma irin wanda ake zuwa da shi daga Saudiya. Ba sharaɗi ne sai an yi amfani da wannan itacen ba. Kun dai duk abin da zai tsaftace bakinka, ka kurkure bakinka ka tsaftace shi, wannan abu ne mai kyau. To shine ya bada lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aswaki, yace yana yin aswaki idan baya azumi, in yana azumi ma yana yin aswaki, in ya farka daga bacci yana yin aswaki, in zai yi alwala yana aswaki, in zai yi sallah yana aswaki, in zai shiga gida yana yin aswaki, kuma yana yin aswaki ne da icen arak. Wannan al'amari ne mai mahimmanci game da mata. Akwai mata da yawa da suke kawo mazan su cewa ba su da tsafta, ba sa kwalliya, ba sa tsafta, ba sa tsaftace bakinsu. Wadda take babban matsalar ta ita mace ce da take son rayuwa, take son a dinga yin abubuwa masu tayar da ƙauna da soyayya irin na zamani. Tana son runguma da kiss, shi ko mijinta ba tsaftace bakinsa. To da an buɗe baki za a yi kiss, sai ka ga wani wari da wani samami, kamar an buɗe shadda, kamar an buɗe masai. Za ka ga wato wani irin wari yana tasowa. Ta ce ita babban matsalarta da mijinta ga kirki, amma kuma mugun ƙazami ne lamba ɗaya a cikin ƙazantar, hatta kai ma bakinsa yana fidda wani samami sai ka ce an buɗe shadda, saboda baya aswaki. Da kuma wani al'amari ne muhimmanci, tsaftace baki da tsaftace haƙora da kuma kula ainihin wato da su. Abu na